Shari'ar kisan uwa da 'ya'yanta shida a Ɗorayi Kano. 'Yan bindiga sun sake kafa sabuwar gwamnati a Zamfara. Me ya faru? Wane hali kuma ake ciki a kan shari'ar matasan nan da ake zargi da kisan uwa da 'ya'yanta shida har da jariri a ciki? Lamarin da ya faru a unguwar Ɗorayi da ke jihar Kano. Tabbas lokacin da wannan abu ya faru na kisan uwa da 'ya'ya shida a jihar Kano, hankalin mutane ya tashi sosai har da gwamnati ita kanta. Domin kuwa gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida da kansa da sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamido na biyu da sauran manyan mutane da ke cikin jihar Kano har ma daga wajen jihar Kano duk sun kai ziyarar ta'aziyya ga mijin matar kuma uba a gurin 'ya'yan da aka kashe guda shida, wato Malam Haruna. Wanda lokacin da wannan abu ya faru, gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya sha alwashi kuma ya lashi takobi cewa da zarar kotu ta yanke waɗanda ake zargi hukunci, ba zai wata wata ba, ba zai ɓata lokaci ba wajen rattaba hannu domin a zartar da wannan hukuncin. Wanda har yanzu wannan magana tana kotu, ba a kai ga yanke hukuncin ba tukunna. To kamar dai yadda aka sani, idan za a iya tunawa, laifin da ake zargin waɗannan matasa da aikatawa ba iya kashe 'ya'ya shida ba ne da matar auren. Akwai wani ƙaton laifin da ake zargin su da aikatawa, shine kashe wata 'yar ƙaramar yarinya bayan sun ƙwaƙwale mata ido, sannan kafin su kashe ta sai da suka yi mata fyaɗe, wa iyazu billah. Wanda a halin yanzu kotu ta waiwayi wannan shari'a ta waɗannan matasa. Bari kuma ku ji yadda ta kaya a wannan rahoton daga shafin Fact Files TV.
Barista Salisu Muhammad Tahir da ke zaman lauyan da ya wakilci kwamishinan shari'a na jihar Kano ya bayyana cewa a yau dai sun zaɓi da a waiwayi tuhumar da gwamnatin Kano ke yi waɗannan matasa su huɗu na abin da ya faru a unguwar Kwarin Barka na hallaka wata yarinya bayan an kwakule mata idanu tare kuma da yi mata fyaɗe. Ana dai zargin Umar Awalu da Yakubu Ɗayyabu, Isiyaku Yakubu da kuma Umar Ali, wanda ake zargin shine aka sayarwa da idanun waccan yarinya. Duk da yake dai mutum ukun da ake wa tuhumar sun musanta tuhumar da ake yi musu, yayin da shi kuwa Umar Awalu ke bayyana cewa duka laifukan da ake zarginsa ya aikata su. Wanda a yau lauyoyin gwamnati sun gabatar da shaidu guda uku da suka haɗar da mahaifin Umar, mahaifiyarsa da kuma kanwar mahaifiyarsa, wadda ita ce ta wanke waccan yarinya marigayiya Hafsatu yar shekaru 9 a duniya, wadda aka hallaka bayan an yi mata fyaɗe har ma da kwakule mata idanu, wanda suka bayyana kotu irin abubuwan da idanuwansu suka gane musu tun a wancan lokaci. Barista Salisu Muhammad Tahir ya yi ƙarin haske kan yadda zaman kotun a yau ya kasance.
Kwarin Barka, su waɗanda a yau kuma alhamdulillah mun ɗauki na shi Kwarin Barka na fyaɗe da kuma kisan kai, mun ɗauki shaidu uku. Akwai shi baban yarinyar da mahaifiyarta da kuma 'yar uwar mahaifinta wadda ta yi mata wanka, wanda kowanne ya faɗi abin da i gani game da mutuwar yarinyar nan, wanda shi wannan da ya ba da shaidar mahaifi ne ga wanda ake tuhuma na farko a kowane kes. Shine na farko, shine baban wanda ake tuhuma a kes na Ciranci da na Tudun Yola da kuma wannan ɗin duk yana ciki. So kuma ya ba da shaida wadda yake bisa abin da ya sani tsakaninsa da Allah kuma abu ya yi. So wannan yau shine abin da aka yi. Shi kuma wancan na Ciranci, kasancewar a lokacin da kotu ta zauna, a shi ragowar wanda za mu kammala shaidar mu da su, akwai ɗan sanda, akwai likita da wanda zai zo daga wannan. So kasancewar ba mu gansu sun ƙaraso ba har muka fara wannan kes ɗin, mukan ƙaddara musamman likita da shi ɗan sanda ko suna cikin wani official engagement, wanda mun gaya kotu, amma bayan na fito alhamdulillah ga su duk sun zo kotu, amma an riga an ɗaga zuwa ranar 13 ga wata domin a ci gaba. A wannan ranar shi wancan na Ciranci, daga waɗannan shaidu na ɗan sanda da zai faɗi sakamakon bincikensu da shi likita da zai faɗi sakamakonsa na likitanci na mutuwar uwa da 'ya'yanta shida, to daga ranar mu mun gama namu abin da yake na haƙƙinmu, mun sauke, mun gama gabatar da shaidu, sai su kuma su kawo nasu. So wannan shine abin da ya faru a yau kamar yadda kuka gani.
Kamar tun bayan da aka zo kotu, barista, an lura duk sanda za ku zo daga ma'aikatar shari'a za a gan kun yo tawaga guda misali. Me kuke ƙoƙarin ku nuna kotu?
Ayo, ai ka san wannan kes ne, ba kuma ko a wannan kes ɗin ba. Me in ka lura duk kes.
Irin waɗannan akan yi abin da ake kira teamwork. Za ka ga akwai ni, akwai kwamishina da kansa, akwai ni ɗin, akwai DPP, akwai DDPP, akwai ADPPs, da Chief State Counsel, da Principal State Counsel, da State Counsel, da Senior State Counsel, duk a cikin wannan team ɗin. Amfanin hakan shine gobe za ka iya samu bana nan, yanzu kamar yau, ai kaga kwamishina bai zo ba, na zo. Idan bana nan akwai DPP, idan baya nan akwai DDPP, idan baya nan akwai ADPP. Wannan yana haka har kan State Counsel. Duk wanda ka gani a wannan tawagar tamu, wanda duk wanda baya nan kowa zai iya ci gaba da case ɗin. Abin da muka kaddara dai shine babu ran da za a zo case ɗin nan a ce ba a ci gaba ba don rashin wani daga cikinmu. Shine tsarin da muka ɗauka wa kanmu. Kuma duk yawanci cases ɗinmu manya mukan yi su ne kusan a haka teamwork, inda idan ba wani, wani yana nan, idan ba wani, wani yana nan. Wannan shine hikimar haka.
Wata ita kan da kashi-kashi ne, akwai na fyaɗe da kuma na wannan kisan kai na da wani sauransu. Shi na fyaɗe ɗin an gama ɗaukar shaidu?
A shi yanzu mun kawo shaida guda uku daga cikin shaidunmu da muke da su guda shida. A ranar da za mu dawo za mu taho da ragowar guda uku. Biyu 'yan sanda ne, sai kuma guda ɗaya wanda yake shi kuma mai unguwa ne, shi ma ya faɗi yanda aka samu wannan yarinyar a Kango, tunda a ƙasarsa ne nan Kwarin Barka.
To bayan kammala kuma batun wancan kisan na kisan kai da ake da Ciranci, ya fi shi kuma?
Shi kuma in ka kula, ran da muka zo mun kawo shaidu guda huɗu. Shine na yi maganar su cewa yau shaidu biyu kaɗai suka rage mana. Akwai ɗan sanda da zai faɗi sakamakon bincikensa, sai kuma shi likita da za mu gabatar da rahoton likita da zai tabbatar da dalilin mutuwar waɗannan bayin Allah. So don haka daga wannan ranar da za mu dawo mun gama kawo shaidu, sai kuma su su buɗe nasu.
Daga bisani dai an tasa ƙeyar waɗannan matasa zuwa gidan ajiya da gyaran hali sai ranar 12 da kuma 13 ga watan gobe idan Allah ya kai mu. Za a dawo kotun domin ci gaba da saurare.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, mazauna ƙauyuka, wato ƙauye ɗai-ɗai-ɗai har ƙauyuka 30 sun tsere gaba ɗaya, sun haƙura da ƙauyukan nasu a jihar Zamfara saboda tsabagen matsalar tsaro da ta addabi jihar. Aƙalla ba a ƙasar ba, ƙauyuka sama da 30 ne da ke yankin Mada a jihar Zamfara suka haƙura, suka miƙa wuya, suka bar ƙauyukan nasu gaba ɗaya saboda tsabagen hare-hare da ake ta kaiwa ba dare ba rana, kuma abin ƙaruwa yake yi a koda yaushe. Hukumomin Najeriya sun kasa tsare su, sun kasa ba su kariya. Wannan ya sa suka yanke shawarar tattara nasu ya nasu, su bar ƙauyukan nasu, mahaifarsu, inda suka taso, inda kuma suka sani. Rahotanni daga yankin sun ce mazauna ƙauyukan da ke kewaye da Mada sun fara tashi ne suna barin ƙauyukan nasu saboda ganin sabbin hare-hare da ake ta kai musu. Ba sa cikin natsuwa, ba sa cikin kwanciyar hankali. Kullum ta Allah sai an kashe musu mutane. Wannan ya sa ragowar waɗanda suke a raye suka fara barin ƙauyukan domin su koma inda za su samu aminci. Wani mazaunin yankin wanda ya buƙaci a sakaye sunansa saboda matsalar tsaro ya bayyana cewa sojojin da aka kwashe a wani gari da ake kira Lilo, waɗanda suka kwashe aƙalla shekara guda suna bayar da tsaro a yankin. To kwashe waɗannan sojoji da aka yi daga yankin ya ƙara ta'azzara matsalar. To ko me yasa aka kwashe sojojin da ke ba al'umma tsaro? Wallahu a'lamu. Najeriya kenan.